Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 25 ko da 6 ga watan 2, shekara ta 2025 miladiya. A wannan majalisi na tarjamar maganganun malamai cikin tafsirin Ƙur'ani mai girma. Duk da cewa wani uzuri zai sa yau ba tafsirin za mu karanta kai tsaye ba, za mu saurari dai karatun Ƙur'ani daga bakin malam, sai kuma mu faɗakar da junanmu akan matsala daga cikin matsaloli na addinin Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda na faɗa, za mu faɗakar da junanmu ne a wannan majalisi, ba tafsirin ƙur'anin za mu yi kai tsaye ba. Kamar yadda muka sani, muna rayuwa kuma wataran za a wayi gari mun mutu. Ya kamata kowa ya gaya wa kansa wannan, cewa duk yanda rayuwarka ta yi tsawo, duk yanda ka shafe shekaru a duniya, lallai dai dole wataran za ka mutu. Ya kamata ka ringa tambayar kanka, bayan ka mutu sai kuma ina? Idan ka mutum kuma, me za ka je ka tara? Shi yasa aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa, ya Rasulallah, manil akyas, wai wa ya fi kowa hankali a cikin mutane? Sai ya ce wanda ya fi kowa tuna mutuwa.
yake kuma aiki don abin da zai gamu da shi bayan mutuwa. Wannan shine mai hankali. Amma sai dai yawancin mutane za ka tarar wasu ayoyi guda biyu suna aiki a kansu, ko ka ce wata aya tana aiki a kansu, sannan kuma ba sa lura da wata aya. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa alhakumut takathur, neman zama a duniya, a rayu, a tara abun duniya, a tara abun duniya, nau'in dukiya na kuɗaɗe da gidaje da motoci da kaza da kaza, a tara abun duniya na nau'in ƴaƴaye da mataye da kaza, wannan shine yake mantar da ku lahira. Za ka tarar duk wanda baya tuna mutuwa, baya tuna tsayuwarsa a gaban Allah, in ka bincike shi za ka tarar neman duniya da san tara ta da san dawwama a cikinta, wannan shine yake mantar da shi. Amma duk wanda ba haka yake ba, za ga yana ta ƙoƙarin aiki don lahirarsa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce hakan za ku zauna kuna ta ƙoƙarin tara dukiya hatta zurtumul maqabir, har sai kun wayi gari kawai kun ji ku a ƙabarurrukanku, ana a rufe can abin na can. Sannan kuma babban tashin hankalin, ita mutuwar nan takan ƙetare tsoho dattijo ɗan shekara 80, 90, ta je ta ɗauki jariri a cikin zanin goyo. Takan ƙetare matashi ta ƙyale shi ya ci gaba da harkar gabansa, kuma ta ɗauki tsoho. Kuma wani lokacin tana ganin tsohon ma mara lafiya, watakila ya shekara da shekaru yana jinya, za ta ƙyale shi kuma ta samu wani matashi wanda yake jin ƙarfi a jikinsa, yake ganin ma kamar ba zai mutu ba, ta je ta ɗauke shi. Idan an fahimce ni, wai ni yaro ne matashi, ko kuma a wasu wane ne tsofaffi su suka manyanta, ba wannan ne yake nuna wa zai mutu yanzu ko in an jima ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da wato ainihin Bukhari da Muslim suka rawaito yana cewa kun fi duniya ka annaka garib, ka zama a duniya kaman kai baƙo ne. Abdullahi bin Umar yake cewa idan ka wayi gari karkar kasaran wai za ka yammata, idan ka yammata kuma karkar kasaran za ka wayi gari, bi ma'ana ka kula, ka zage dantse wajen tanadi don lahirarka kamar yanzu za ka mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin abin da Abdullahi dan Umar ya rawaito, yake cewa kuntu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dan Umar ya ce na kasance tare da Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, faja'ahu rajulun min al-ansar, sai wani mutum na mutanen Madina ya zo gurin manzon Allah, fa sallama ala nabi, yayi sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, thumma qala, sannan sai ya ce ya Rasulallahi, ya ce ya ɗan aiken Allah, ayyul mu'minina afdal, ya Rasulallah, wai a cikin mu'minai wa ya fi kowa falala? Idan kana da dabara, wannan ne ya kamata ya dame ka. Saboda me? Saboda wata aya da na ce mutane da yawa ba sa aiki da ita, da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wal akhiratu khairu wa abqa. Duniya ita tafi alkhairi kuma ita ce tabbatacciya. Wani daga cikin magabata yake cewa da a ce duniya zinari ce, lahira kuma katako ne, sai dai wancan katakon ita ce lahira tana dawwama, wannan zinaren kuma shine duniya ƙarewa yake. Idan aka ce ka zaɓi ɗaya, in kana da hankali za ka zaɓi wannan katakon ne, saboda a ƙarshe dai wannan zinaren zai ƙare. Idan ka zaɓi zinaren za a wayi gari ya ƙare, baka da komai. In ku ka zaɓi wannan katakon shi da yake dawwama, to zai zama har abada kana da komai, shine wannan katako. Ice ballantana kuma in ka kalli wannan ayar, wal akhiratu, ita fa lahira, khairun, ita tafi alkhairi. Kaga da katako da zinare, wanne ya fi alkhairi? Zinare. Wa abqa, kuma ita ce dawwamammiya. Sai ce to ballantana lahira, ita ce zinare kuma ita ce dawwamammiya. Duniya kuma ita ce katako kuma wanda yake ƙarewa. To wane mai hankali ne zai lalata wancan zinaren da yake tabbatacce saboda wannan katakon da yake ƙarewa, ita ce duniya? To idan ka kalli wannan, ka fahimci wannan ayar, za ka gane abin da ya fi ma shine ka zama kai ka fi falala a cikin muminai, ya zamana ka fi kowa tsoron Allah. Duk abin da ka rasa, in dai ka fi wanda ya samu wannan abu falala, to kai ka fi shi. Shi yasa Imamu Ibnu Hazm a cikin littafinsa Mudawatun Nufus yake cewa shi fa misalin mai kuɗi da talaka ga su kamar haka. Ice duk kuɗinka, ko kuɗinka yana taɓu sama, idan wani talaka bai da buƙata a wajenka, to da kai da shi ɗaya kuke. Duk kuɗinka, in ban ce ka ban ba, duk kuɗin Ɗangote yana bani ci ne, yana bani sha, yana min riga, to da ni da shi ɗaya muke, ba wani abu da ya fi. Allah ya sa an gane. Sai ice da kuma a ce shi wannan mai kuɗin zai iya ƙasƙantar da kansa wajen neman duniya, wanda kai kuma wannan talakan ba za ka yi haka ba, to da ka fi shi falala ninkin ba ninkin. To ballantana kuma a ce kai ka fi falala, kai Allah ya fi so, shi kuma ya fi ka abin duniya. Ana yau duk mai hankali ya san wa ya fi wani a wajen. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce inna akramakum indallahi atqakum. Tabbas wanda ya fi girma da matsayi a gurin Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. To idan ka fahimci wannan, ashe abin da ya kamata ka fi mai da hankali a kai, ba fa ce ma ne kar ka nemi duniya ba, dan Allah da kansa ya ce wala tansa nasibaka minad duniya. Lalle a buga duniya da kai, a nemi kuɗi tare da kai. Idan kasuwanci ne, a ganka a harkar kasuwanci, kai ne dillanci, kai ne ya sunansa aikin gwamnati, kai ne kaza, ka nemi kuɗi, ka nemi saboda buƙatar ka ta yau da gobe. To amma ka gane abin da ya fi maka shine lahirarka. Shi yasa ma ka kalli salon zancen Allah ta wala tansa nasibaka minad duniya. Wai ashe shi asali mumini yana mai da hankali akan lahirarsa ne, har ya manta ma da neman duniya, har ake tunasar da shi karfa ka manta da duniyarka. To amma yanzu mu mun juya abin, duniyar mu muke nema ido rufe, mun manta da lahirar mu. Ana ta gaya mana karfa ka manta da lahirarka, karfa ka manta da lahirarka, ba ma waihuwa. Shi ko mumini asali, shi yasa za a ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda za a ga ya zo ya tambaya annabi ya ce ya rasulullahi, wani kaya ku kake ganin in na saro zan ci riba? Ba sa yin haka. Sai dai ka ji suna tambayar su abin da za su gyara lahirarsu. Sisimar wani aiki ne ya fi kowanne aiki falala? Ya Rasulallahi, ba ni labari da abin da ina aikata zan shiga aljanna. Ya Rasulallahi, gaya mun aikin da yake kai mutane wuta don in kiyaye kar na aikata. To kamar haka ne wannan sahabi ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi manzon Allah cewa wai wane ne a cikin mutane ya fi kowa falala ya Rasulallah? Sai annabi ya ce ahsanuhum khuluqa, ya ce wanda ya fi kowa ɗabi'a mai kyau. Me ɗabi'a mai kyau? Wajen mu'amalarka da mutane, a same ka mai taushin hali, a same ka mai tausayi, a same ka mai kyauta, a same ka mai jin ƙan na ƙasa, a same ka mai girmama Wa'anda suka girme ka, a same ka mai gaskiya, kai ba maƙaryaci ba ne, a same ka mai riƙon amana, a same ka mai cika alƙawari, a same ka kaza. Duk wanda aka yi magana da shi dangane da kai zai ce, a wani ai mutumin kirki ne, wani ai yana da tarbiyya. Shi isa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa iyaye da suke walicin ‘ya'yayensu mata shawara, ice idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce wanda kuka yarda da addininsa. Me ake nufi kuka yarda da addininsa? Yana da ilimin addini kuma yana riƙo da addini. Abu na ɗaya kenan. Sai ce wa khuluquhu, da kuma tarbiyyarsa, ɗabi'arsa in ya zama mai kyau ce, to fa zawwijuhu, ku ba shi aure. Kar ku damu da wai mai kuɗi ne ko talaka ne shi, kar ku damu da ɗan ƙabilan mu ne ko ba ɗan ƙabilar mu ba ne ba, kar ku damu da daga gidan suwa yake. A'a, in dai mutumin yana da tarbiyya mai kyau kuma yana da riƙo da addini, to ku ba shi aure. Kuma idan ka zauna ka nutsu, za ga yanda na lissafa ma ɗin nan tarbiyya mai kyau, a ce mutum haka yake, sannan ga riƙo da addini, ai idan ka ba shi auren ƴarka, malam, ai ba za a samu matsala ba. Mai gaskiya wanda ba maƙaryaci ba, mai riƙon amana wanda baya cin amana, mai riƙe kula alƙawari wanda baya saɓa alƙawari, mai girmama na sama da shi, mai jin ƙan na ƙasa da shi, mai ƙoƙarin sauke haƙƙin duk wanda yake da haƙƙi a kansa. Wannan shine mai tarbiyya, mai ɗabi'a mai kyau. To kaga a nan ma da aka tambaya Annabi wai waye yafi kowa falala, wannan kuma yake nuna mata da iyayen mata, ashe Annabi yana so ya zaɓa miki mijin da yafi kowa ne. Shi isa waye yafi kowa falala? Wanda yafi kowa tarbiyya da ɗabi'a mai kyau. Sai kuma da ya ce za a baki miji, sai ya ce a zaɓa miki mai tarbiyyar da ɗabi'a mai kyau. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahsanuhum khuluqa. Sai wannan mai tambaya ya ce, to fa ayyul mu'minina akyasu? Ya Rasulallah, mun ji wanda ya fi falala, to a muminai wa ya fi kowa hankali? Wa ya fi kowa hankali da hangen nesa da tunani? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aktharuhum lil mauti dhikra. Wanda ya fi kowa tuna mutuwa shi ya fi kowa hankali a cikin muminai, in ji manzon Allah. Icewa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan. Sannan wanda ya fi kowa shiri dan abin da zai gamu da shi bayan ya mutu, wannan ya fi kowa hankali. ‘Yan uwa, bayan mun mutu, yanzu muna rayuwa, kuma dole za mu mutu. Ko ‘ya'yan waye mu sai mun mutu, ko me muka tara sai mun mutu. Kuma babban tashin hankalin ba a gaya mana yaushe za ka mutu, a ina za ka mutu, kana me za ka mutu ba. Sannan kuma aka ce abin da za a lura da shi shine akan me ka mutu. Ka rayu kana ta aikin kirki, mutumin kirki ne, ga ibada, ga zuwa masallaci, ga kaza, ga kaza, ga kaza, amma ƙarshen rayuwarka sai ka zama ka fanɗare, ka lalace, a haka ka mutu, to wannan abin da ka mutu akai, a kansa za a tashe ka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi, ya ce mutum zai zo ya ta aiki na saɓan Allah, na rashin mutunci, na ƙetare iyaka, na kaza, na kaza, sai ya zama tsakaninsa da ya mutu ya shiga wuta bai fi zira'i ɗaya ba. Kaman ka ce bai fi saura minti 5 ya mutu ba ya shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce sai fasabaqa alaihi alkitab, sai kaddarar Allah ta riga fata, kawai sai ya rikide ya canja, kawai sai ya koma aiki na gari kafin minti 5 ya mutu. Kawai ya minti 5 ɗin nan, malam, sai ya mutu yana aiki yan aljanna. Annabi ya ce sai ya shiga aljanna. Ice wani kuma zai ta bin Allah, zai ta bin Allah, ƙiyamun laili, azumi, sadaka, bin iyaye, kyauta, kaza, sai dab da zai mutu kawai sai ya lalace, sai ya shiga wani aiki na rashin mutunci. Yana farawa Kawai sai ya mutu a kai yana aikin 'yan wuta, in ji manzo Allah, ya ce sai ya shiga kuma wuta. Me wannan yake nufi? Annabi yana so ya ce ma ne, kar ka sake wani sakan ɗaya a rayuwarka ya harba face kana cikin ɗa'a ga Allah, saboda baka sani ba ko a wannan sakan ɗin za ka mutu. Da sahabbai suka ji wannan maganar, sai suka ce, to ya Rasulallah, tunda an riga an rubuta ɗan wuta, an rubuta ɗan aljanna, to falimal amal, to don me za mu wahalar da kanmu muna ta aiki, azumi, sallah? In an rubuta kai ɗan wuta ne, duk sallarka da azuminka za ka zo dai a ƙarshe ka mutu ka shiga wutar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, i'malu, ku yi aiki, kullum muyassarun lima khuliqa la, kowa an yassare mar abin da aka halicce shi dan shi. Me wannan yake nufi? Idan Allah ya halicci mutum a ƙaddararsa ɗan wuta ne, za a ga aikin shiga wuta baya ba shi wahala. Shi yasa za ka yi mamaki a ce ma ga wani ya shiga gidan wata mata, ya same ta, ya kashe ta, ya kashe 'ya'yanta guda kaza, ya samu jariri ya kashe shi, ya kafa mar abu ya bullo ta nan, ya ɗauke keken ɗinki ya ta faffasa kawunansu. Ka ringa tunanin ta yaya za a yi ɗan adam ya aikata haka? Saboda shi watakila Allah ya yi ɗan wuta ne, shi yasa duk aikin da zai kai shi wuta baya ba shi wahala, zai yi shi lami lafiya. Kamar mata ne da za a gansu, in wata ta yi wata shigar batsa ta fito da tsiraicinta tana tafi a hanya, in ka ganta sai ga kai kake jin kunya ba ita ba. Ita kam ko a jikinta, saboda watakila Allah ya halicce ta ne ‘yar wuta ce, saboda haka duk aikin da za ta yi kai ta wuta baya ba ta wahala. Duk abin da kuke tsoron yi, ita ko a jikinta za ta yi ma, in ka nuna ma damuwa ma ta yi mamaki ma, to me aka yi haka? Shi kuma wanda aka halicce shi don aljanna, za ka ga sallah ba ta ba shi wahala, azumi baya wahalar da shi, mala yi wa iyayensa biyayya baya wahalar da shi, taimakon talakawa, taimakon na ƙasa baya wahalar da shi, sadaka ya ɗau dukiyarsa yanzu ya baya bai dame shi ba. Allah ya sa an gane, an yi shi ne dan ya mutu ya shiga aljanna, shi yasa duk aikin da zai kai shi aljanna baya wahalar da shi. Wannan kuma zai zaka ga hoton haka a cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In ana gaya ma irin ibadojinsu, za a gane lalle annabi ya yi gaskiya. Yanzu sayyidina Abubakar, saboda dama an yi shi ne ya mutu ya shiga aljanna kamar yadda annabi ya ba da labari, sai fa annabi ya ce a taimaka wa addini, sai Abubakar ya kwashe dukiyarsa gaba ɗaya da take hannunsa kaf ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san za ka yi mamaki, kai, shi ko wannan wani irin imani ne da shi? An yi shi ne don ya mutu ya shiga aljanna, shi yasa aikin shiga aljanna baya wahalar da shi. Irin su Bara bin Malik, zai sa a ɗauke shi a filin yaƙi, a jefa shi tsakiyar dubunnan mushrikai saboda ya yaƙe su. Baya tsoron zai mutu, baya tsoron sara da suka da kaza. Da aka jefa shi cikinsu bayan gumurzu, da aka ɗauko shi tsakanin harbi da kibiya da sara da takobi da suka da mashi, an samu ba su gaza 80 ba a jikinsa. Kuma Khalid bin Walid ya yi jinyarsa ya warke, kuma ya ci gaba da jihadi. Saboda me? Saboda an halicce su ne don su rayu su mutu su shiga aljanna, to duk aikin shiga aljanna baya wahalar da su. Annabi ya ce ku yi aiki, idan ka ga aikin shiga da yake kai mutane aljanna baya wahalar da kai, wannan alama ce, alama ce, bishara ce ake ma cewa ana da kyakkyawan fatan cewa Allah ya halicce ka ne ka mutu ka shiga aljanna. Amma wanda aka yi shi da ya shiga wuta, za ga baya iya yi, baya iya yi. Ko ɗan azumin da muke na Ramadana ma, za ga yana ta ƙorafi, kaji yana cewa wallahi ba dan dole aka yi ba, wallahi da ba zai ba.
Haka za ka ji wani. Akwai wanda na je ce wallahi tallahi tun da yake bai taɓa yin azumin nafila ba. Ce wallahi Ramadana ma ba daban dole ba ne ba zai ba. Sannan a gefe guda kuma ni na san shi, a gefe guda kuma ba zai iya ɗaukan dukiyarsa ya sadaka ba. A gefe guda shi ba yawan sallah ba, ballantana ka ce a azumin ne baya iya yi, amma ya makale a wata ibada ita kuma yana kyautata ta. Sannan kuma a sanin da na masa, dattijo ne, amma maganganu na batsa da yasassun zance ba sa mar wahala. Maganar da mu muna yara ya ba mu shekara a lokacin ta kai 40 da wani abu, ba za mu iya faɗar ta ba, amma shi zai faɗa, ba ruwansa, yana dariya, ba ruwansa. Ka gani, kullun muyassarun lima khuliqala, kowa Allah ya halicce shi ne dan aka yana ya fuwace mar ne abin da aka halicce shi dan shi. Annabi ya ce ku yi aiki. To wanda ya fi kowa hankali za ka ga har abada yana tunanin wai in na mutu ina za ni? Saboda dai kamar yadda na fara gaya mana, dole ka mutu, dole na mutu. In dai annabi ya mutu, to ina jin babu wani ɗan mace da yake tunanin wai shi ba zai mutu ba. Shi kansa annabin fa yana raye, mushrikai suka ce ai zai mutu ne mu huta. Allah ya ce a to me, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, za ka mutu su ma za su mutu. Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, ya Muhammadu ba mu taɓa sawa wani ɗan adam kafin ka ya dawwama ba, saboda haka za ka mutu. Allah ya ce afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum, yanzu in Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya mutu sai ku juya baya. Ranar kuma da ya mutu, sayyidina Abubakar ya hau mumbari ya ce man kana ya abudu Muhammadan, wanda yake bautawa Muhammadu, to fa inna Muhammadan qad mata, Muhammadu ya mutu. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, shi ko Allah rayayye ne baya mutuwa. Don dai annabi ya mutu, kuma sauran sahabbai su Abubakar, Umar, Aliyu, Uthman suka riƙa biyo bayansa duk suka ƙare. Kai ma iyayenka da kakanninka wasu duk sun ƙare, kai ma ya kamata ka san za ka mutu. To idan ka mutu kuma sai ina? Yanzu duk wanda ya mutu yana barzakh. Ina ne barzakh? Wani ka iya cewa wani transit ne, wata duniya ce, ka bar duniyar nan baka je lahira ba. Duk wanda ya mutu tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana barzakh. Kai tun zamanin Annabi Adamu ana barzakh. Me ake jira a barzakh? A tashi kiyama, kowa ya ga makomarsa. To a barzakh ɗin kawai haka ake zaune? A'a, mutanen banza tun daga barzakh ɗin ake fara musu azaba. Mutanen kirki kuma tun daga barzakh ɗin suke fara ɗanɗanar ni'ima da romo na aikinsu da suka yi da bin Allah ɗinsu da suka yi. Idan kana so ka ga maganganu a bar akan barzakh, ka duba littattafai irin su Ar-Ruh na Ibnul Qayyim. Duk da cewa littafin akwai ruwayoyi waɗanda suke ba su inganta ba, ingantattu ba, akwai kuma ta cewa zai ɗebe ma kewa wajen ganin ya rayuwar barzakh take. Ya ƙulla wani babi a cikin littafin cewa tattaunawa ce, shin rayuka na mutane suna gamuwa a barzakh? Yanzu zai iya yiwuwa in bayan na mutu, Malam Abubakar ya mutu, mu gamu a barzakh, rayukanmu su gamu a barzakh? Ibn al-Qayyim ya ce eh, suna gamuwa. Har ya kawo maruwa cewa yanzu danginka da suka mutu suke barzakh, kana mutuwa za su zo su tare ka, su tari ranka, suna tambayar ka yadda ka san baƙo ya yi tafiya ya dawo, suna tambayar ka ina suwa ne, ina suwa ne, Ina suwa ne, ina suwa ne? Kana gaya musu suna duniya. Har sai sun tambaye ka wani mutum ko wata mata wanda sun riga ka mutuwa, sai ka ce musu, a wanci kowa ne, ai sun riga ni mutuwa. Kana faɗar haka sai su ce subhanallah, zahaba bihi ila ummihi alhawiya. Su ce tsarki ya tabbata ga Allah, tunda ba mu gan shi ba, an tafi da shi wuta ne ana mar azaba. To kaga kenan ashe tun daga barzakh ake fara azaba. To nan fa an gama fa da barzakh fa, abinda ake jira a tashi kiyama. Za kuma a tashi kiyama. In aka tashi kiyama, Allah ya kashe kowa kowa aka yi busa. Malamai sun tattauna busa uku za a yi ko busa biyu za a yi. Wasu daga cikin malamai suka ce busa uku za a yi. Akwai busa da za a yi ta farko, gaba ɗaya duk wanda yake cikin sama da ƙasa zai fita hayyacinsa. Za a yi busa ta biyu, kowa zai mutu, duk wanda yake cikin sama da ƙasa sai ya mutu. Sai kuma a yi busa ta uku, wadda kuma lokacin ne ya kharjuna min al-ajdasi ka annahum jaradun muntashir. Mutane za su ringa fitowa daga kabarurrukansu bul bul bul. Kowa da ya fito kawai sai dai ya bi hanya a tafi. Allah ya ce kai ka ce wasu fari ne da suka yi fitar ɗango, bi ma'ana kamar wasu fari ne da aka tarwatsa su suka taso fu, haka za a tashi mutane. Shi yasa Allah ya kira wannan yinin da wa idhan nufusu zuwijat, ice kuma lokacin yinin da rayuka da gangar jikinsu za a ƙara ɗaura musu aure. Ai ka san yanzu gaba ɗayan mummunan da kake ganin mu kaman kwamfutar bature ce. Ka san kwamfuta wannan tana da hardware. Hardware shine gashi abin da kake gani zaka taɓa. Tana da kuma software, shine program ɗin. To kaman mu ne mu ma haka, kana ganin mu jikinmu nan daban, ruhinmu kuma daban, yana cikin jikin. Me ake kira mutuwa? Mutuwa shine raba ruhi da gangan jiki. In Allah ya cire ran daga jikin gangan jiki, to yanzu ran fa yana nan, shi kuma yanzu jikin ya zama aikin banza, saboda babu ran a jikinsa. Yanzu zai fara bushewa, ya fara daskarewa, ya riɓe, ya rididdige. Allah ya sa ana gane. To a lahira da Allah ya ce wa idhan nufusu zuwijat, wancan jikin da ya rididdige ya zama ƙasa, saboda Allah ya nuna isasshe ne shi, sai kuma ya ƙara dawo da halittarsa. Shi yasa ya ce kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Ta ya za ku kafircewa Allah bayan da babu ku, ya samar da ku, kuma zai kashe ku, kuma ya ƙara dawo da ku, ya tattara ku gabansa, ya yi muku hisabi. To shine in an dawo da wannan gangan jiki, sai a ɗauko wannan rai, sai a mayar a ƙara haɗa su. Shine wa idan nufusu zuwijat. In aka ƙara haɗa su, to lokacin kuma za a tattaro kowa a zo filin hisabi. Amma bayan Allah ya kashe kowa, shiru kake ji a cikin sama da ƙasa. Allah da kansa sai wa kansa kirari, sai ce limanil mulkul yau, waye yau yake mulki? Ina suwani, ina suwani, ina suwani? Ya kashe kowa, babu wanda zai ba Allah amsa. Da kansa zai, bayan ya ɗibi shekaru, da kansa zai ce lillahi alwahidil qahhar. Mulki na Allah ne. Me Allah? Wanda ya cancanta, wanda ya halitta shi kaɗai ya cancanta a bauta masa shi kaɗai. Alwahid, ɗaya tilo, alƙahar, mai ƙarfin karya duk wanda ya saba masa.
Bayan nan ne kuma za a yi busa ta uku, shine sai kuma a tashi mutane. In aka tashi mutane aka tattara su a filin kiyama, to kuma Allah zai buɗe sama, mala'iku su ta saukowa sahu-sahu suna kewaye mutane. Sannan Allah da kansa zai zo, shine Allah yake cewa waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ubangijinka zai zo ya Muhammadu ranar alkiyama, shi da mala'iku sahu-sahu. Kuma idan Allah ya zo kuma ba zai kula kowa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi cewa a lokacin za a sauko da rana daidai kawunan mutane, kowa haihuwar uwarsa. Aisha radiyallahu anha ta ce, ya Rasulallah, kai can mata suna cikin tozarci da kunya, a ce ga su ga maza kowa tsirara. Annabi ya dafa Aisha ya ce, ya ke ‘yar Abu Quhafa, ya ce ba a irin wannan yinin ne mutum yake ganawa ma yake kusa da shi ba, har ya ji kunya wai shi tsirara yake. Shi yasa Allah ya gaya mana a suratu Alhajj yake cewa yini ne wanda mai ciki zaka ga wataran nasa sukara wa mahum bi sukara walakinna azaballahi shadid. Ice zaka ga mutane suna maye suna rangaji sun bugu. Allah ya ce ba buguwa suka yi ba, masifa ce da azaba ta yawa, mutum baya iya tsayuwa guri guda malam yake. Mace mai ciki lokacin haihuwar cikin bai ba za ta haihu wallahi. Yaro ƙarami masifa za ta a take furfura za ta fesu masa. Duk yanda uwa take son ɗanta da take shayarwa, Allah ya ce za ta jefar da ɗan ta kama gurin hanyarta. To kaga a wannan yanayi ya mace za ta gane wai wani namiji ne a kusa da ita tsirara, ya namiji zai gane? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya bunata Abi Quhafa, ya ki yar gidan Abu Quhafa, wannan yinin ba haka abin yake. To a wannan yinin na filin alkiyama Allah ba zai kula kowa ba. Saboda me? Alji manzon Allah ya ce saboda Allah ya yi fushin da bai taɓa yin irinsa ba. Babu fa wanda ya kai Allah fushi fa. To kuma ya yi fushin da bai taɓa yin irinsa ba a wannan yin. Annabi yana ba da labari dangane da fuskar Allah. Ya ce da Allah zai yayi hijabi tsakaninsa da halittunsa, sai iya ganin Allah sai duk abin da yake gurin ya ƙone. To a ganinka kuma ina ne Allah baya gani? Saboda hasken Allah da zai yayi hijabinsa da gaba ɗaya halittu sai sun ƙone. Shi isa da Annabi Musa ya ce, rabbi arini anzur ilaik, ba ni dama na ganka ya Allah. Allah ya ce ba za ka iya gani na ba ya Musa, amma bari in ma misali, walakin inzur ila aljabal in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ice ga dutse nan iya ganinka a gefenka, idan na ɗan yi tajalli kaɗan na haske na kaman kan allura na sauke shi akan wannan dutsen, idan ka ga dutsen yana nan lafiya to za ka iya gani na. Allah ya ce yayin da ya tajalli ga wannan dutsen, ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Malam dutsen nan sai ya rididdige ya zama gari. Annabi Musa yana ganin haka ya faɗi ya suma. To irin wannan Allah, wannan Allah ne fa ranar alkiyama ya yi fushin da bai taɓa yin irinsa ba. To a lokacin ne kuma Annabi ya ba mu labari hadisu shafa'a mai tsahon nan, cewa mutane za su gaji da tsaiwa, su rasa inda za su sa kansu, sai su haɗu, sai su yi shawarwari, sai a ce mu je gurin babanmu Adamu. Ai dama in 'ya'ya suka rasa mafita gunwa suke koma? Gurin babansu suke koma. Mu je gurin babanmu Adamu, Shi ne ubanmu, shi ne wanda saboda girmansa da falalarsa Allah da hannunsa ya halicce shi, shi ne kaza, shi ne kaza, mu je ya nema mana ceto a gurin Allah. Wai me ceton? Ba fa wai a kai mutane aljanna ba, a musibar ta yi musiba, kawai nema ake yi a yanke hukunci kawai, kowa ma ya san makomarsa. Kuma wani lamari na Allah a duniyan nan, Allah yana nuna mana aya da take nuna ma abin da fa ake gaya ma zai faru a lahira fa haka yake. Ka samu wani da ya je suke shari'a a duniya, suke shari'a a kotu, ake ta je ka dawo, je ka dawo, ana ta ɗaga shari'a shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4. Ka tambaye su duk su biyun, za su gaya ma su sun gaji, kawai su suke a yanke hukunci, ko ma me za a ci, kowa ma za a ba laifi, kawai a yanke hukunci, sun gaji da wannan je ka dawo. To ballantana a filin kiyama, mutane za su ji cewa kawai a zo a yi hisabi. Sai a je gurin Annabi Adamu. Annabi Adamu da kansa zai ba da uzuri, ya ce shi ma tsoro yake kar ya je gaban Allah a yi mar tashin tashina. An ce kar ya ci bishiya kaza a aljanna, ya je ya ci. Malam, daga nan sai a tafi wajen su Annabi Nuhu, daga nan sai a tafi gurin su Annabi wani, ai ta kewaya kowa har Annabi Ibrahim Khalilullah, badaɗin Allah. In an je gurinsa zai ce, a'a, a'a, ina da laifi da nake tsoron kar in je gaban Allah a taso min da wannan magana. Har a gangaro wajen Annabi Isa, a ce kai ne wanda Allah ya halicce ka ba tare da uba ba, kai ne kaza, kai ne kaza, ka nema mana ceto a gurin Allah. Sai ce a'a, wajen Muhammadu za ku, sallallahu alaihi wasallam. Idan aka je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma sai ya ce eh, ana laha, ana laha, ana laha, ni Allah ya yi wa wannan alkawarin a Suratul Duha. An gane, ni Allah ya yi wa wannan alkawarin. Sai Annabi ya tashi, sai ya je ya zube gaban al'arshin Allah, sai ya kirari wa Allah subhanahu wa ta'ala da kalmomin da a duniya shi Annabi a yanzu sallallahu alaihi wasallam bai san kalmomin ba. A wajen, a lokacin Allah zai zuba mar kalmomin wasu special ne, ba wanda ya taɓa furta su, shi ne zai furta su a lokacin yawa Allah kirari da su. Ya yi kirari, ya yi kirari. A wani hadisi kuma, ruwayar Imamu Dari, cewa in ya tashi zai je ƙofar aljanna ne, sai ya ƙwanƙwasa ƙofar aljanna, sai a ce waye? Sai ya ce Muhammadu. Sai masu gadin aljanna su ce babu wanda aka ce dama mu buɗe wa in ba kai ba. Sai a buɗe mar ƙofar aljanna, yana shiga sai ya gamu da Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya zube ya yi sujada. A nan zai yi wannan kirarin. Haka yake a waccan ruwaya. A wata ruwayar kuma zai je gaban al'arshin Allah, zai zube wannan kirarin. Bayan ya kirari, Allah zai ce da shi irfa ra'sak, ka ɗaga kanka ya Muhammadu, sal tu'ta, ka roƙa mu baka, ishfa'tu shaffa, ka nemi ceto mu baka ceto. Ka san abun mamaki? Kai yanzu idan aka zo yan kidnapping suka kama matarka da 'ya'yanka da matanka da iyayenka da sauran mutan gari, 'yan garinku, sai aka zo ka nemi da Allah a yi haƙuri, sai shugaban 'yan kidnapping ya ce to zaɓu suwa zan haƙuri in baka. Allah, suwa za ka zaɓu?
Family na.
Kai idan ɗa na gari ne sai ka zaɓo iyayenka, daga nan sai ka zaɓo wa matarka, daga nan sai ka zaɓo wa ‘ya'yanka, In an ɗan ƙara ma ne wataƙila ka zaɓo maƙotanka, in an ce ya isa haka ka ƙyale su ka taho. To fa Annabi sallallahu alaihi wasallam a filin ƙiyaman nan akwai kowa nasa. Amma da aka ce masa roƙi mu baka, nemi ceto mu baka, bai ce ya Allah Aisha, ya Allah Fatima, a'a, kawai sai Annabi ya ce rabbi ummati, ya Allah al'ummata. Al'ummata ɗin nan fa da ni da kai da Aisha radiyallahu anha da ‘yarsa Fatima, duk ya zuba mu a jaka ɗaya yake so a ba mu cetonsa. Shi yasa nake gaya wa mutane, ko Allah bai ce ka bi annabi ba, ko annabi bai ce ka bi annabi ba, idan ka karanta rayuwar annabi, ka san waye annabi, ka bi shi lahira, ka san me zai faru, za ka gane cewa ashe bai kamata ka bi wani ba in ba manzon Allah. Ashe bai kamata annabi yana cewa a zauna wani ya ce ma a tsaya kuma ka bar na annabi ka miƙe ba. Shi ba wannan wanda zai zo ma iziga ka ka saba wa annabin fa, shi ba ba abin da ya isa ma a lahira. Ba shi ba, sauran annaba da manzanni ma sun kasa, sai shi annabin ne ya ji. Yanzu wannan kaɗai bai cancantar da mu. Haka Allah ya gaya masa, wa kana bil mu'minina, ya kasance dangane da mu'minai ra'uf, mai tausayi ne da jin ƙai, rahima, mai jin ƙai mu'minai. Duk abin da zai cutar da mu ina damun manzan Allah, annabi baya so ya ga abin da zai cutar da mu, baya so. Shi isa ya ba mu labari a filin alkiyamar, bayan yanzu Allah ya yarda kuma zai yi hisabi, to kuma za a kasu keli na auna ayyukan bayi, za a zo da wuta, waji a bi jahannam, za a zo da wutar jahannama ranar alkiyama, za a ƙetare siraɗi, za a yi kaza, za a yi kaza. Shi yasa suka yi meeting point shi da ɗaya daga cikin sahabbansa a lahira, cewa za mu gamu da kai a guri kaza, sai mu za mu gamu a lahira. Sai ici wa annabi a ina za mu gamu? Ya ce idan ba mu haɗu da kai a wajen auna kaya ba, wajen sikeli, mu gamu da kai a siraɗi, ko kuma mu gamu da kai a tafki na. Wanda wannan tafki ɗin annabi ice ruwansa fari kamar nono, zaƙinsa kamar zuma, duk wanda ya kurɓa ɗaya ba zai ƙara ƙishirwa ba har abada. Annabi ya ce kofunan da za a ringa ɗiba ana shan wannan ruwan da shi adadin taurarin sama. Ba wanda zai zo yana jira, ni ba zan zo ina cewa Malam Abubakar kai sauri man ka bani kofin ba. A kowa yana zuwa zai samu kofi. Kuma annabi zai riƙa ɗiban wannan ruwan yana ba wa al'ummarsa. Ice yana cikin ba wa al'ummarsa wannan ruwan, kawai sai ya hango wasu mutane daga cikin al'ummarsa, sahabban, mala'iku sun tare su, sun karkatar da su, sun kaɗa su. Sai annabi ya ce su ma al'ummata ne, ku bar su su zo. Sai mala'iku su ce a'a, qad baddalu wa ghayyaru ba'dak, sun canja addinin, sun murɗa shi, yanda suka kaban musu Qur'ani da sunnarka ba haka suka rayu ba, wani salon addinin daban suka kirkira suka ringai. Sai annabi ya ce to fasuhuqan fasuhuqan. Ka gane menene abun? Wai aljaza'u min jinsil amal, sakamako gwargwadon aiki. Tun daga hanyar da annabi ya tafi ya ban mana miƙaƙƙiya fara tarwal, in ji manzon Allah, su kuma sai suka yi deviating, suka yi wani gefe guda. To su ma a lahira in sun taho za su zo gurin annabin, za a karkatar da su a wani gefe guda can da su. To kaga a wannan guraren annabi zai je gurin awo, me ya je? Wai ƙoƙarin a auna kayanka, a ɗaga ma ƙafa, wai kayanka su wuce. Annabi ya ce za su je da su da sauran annaba da manzanni su tsaya a bakin siraɗi. Shi kuma ka san siraɗi ya yake? Idan mutum 1000 suka taho za su wuce ta kan siraɗi, to kaman mutum irin 999 ne za su zuba cikin wuta.
Wata gada ce akan wutar jahannama, ta kanta za a wuce a tafi aljanna. Kuma wannan gadar kana tafiya a cikinta, Annabi ya ba da labari, akwai wasu ƙugiyoyi da suke tasowa daga wutar jahannama, suna kama mutane suna zuba su a wuta, suna kama su suna zuba su a wuta. Kowa zai wuce wannan gada ne ta siraɗi gwargwadon aikinsa, gwargwadon imaninka. In kana da ƙarfin imani, idan ka zo, to motarka babban inji ce kenan. Wataƙila sai ka wuce ma za ka ce, wai an ce a lahira akwai siraɗi, to gashi mun ƙaraso aljanna, wai ina siraɗin? A ce kai Allah can ka wuce. Wani kuma in ya zo zai wuce ne kamar harbawar walƙiya, hasken walƙiya da kake gani fau ya ɗauke ɗin nan, haka wani zai wuce. Wani kuma zai wuce kamar yana gudu akan ingarman doki. Wani zai wuce kamar mai gudu a ƙasa, wani zai wuce kamar mai tafiya, wani kuma zai wuce kamar mai jan ciki. Wannan ƙugiyoyin sun kakkama shi, za su jefa shi. Ɗan aikin da ya na alkhairi ne zai riƙe shi ya sa su kasa jansa, amma aikin da kuma ya na sharri zai ba su dama su yagi naman jikinsa. A haka za su yi ta yagar naman jikinsa har ya je ya dai wuce da rarrafe da jan ciki, kaca-kaca an yayyaga shi. To ya ci sa'a, wani yana zuwa zai afka cikin wuta. To duk waɗannan abubuwan su ne abin da Annabi ya faɗa a hadisi. Aka ce mar, waye ya fi kowa hankali ya manzan Allah? Ya ce, aksaruhum lil mauti zikira, wanda ya fi kowa yawan tuna mutuwa, wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, wanda kuma ya fi kowa kyautata tanadi saboda abin da zai faru bayan mutuwa. Abin da zai faru bayan mutuwan ne yanzu muka je muka ɗan gano a gurguje, wai me zai faru ne bayan mutuwa? Wa'annan abubuwan. Sai Allah, Annabi ya ce, ula'ikal akyas, irin waɗannan masu tanadi dan lahirarsu, masu yawan tuna mutuwa, waɗannan, in ji manzo Allah, ya ce su ne masu hankali, su ne masu hankali. Mahaukaci kuwa shine wanda yake lalata gidansa ya gyara ɗakinsa na hotel. Kwatankwacin duniya da lahira, duniya kamar ɗakinmu ne na hotel. Yaushe muke shiga ɗakinmu na hotel? Idan mun sauka a gari ba mu da kowa, muna matafiya, ko za mu ɗan kwana kafin kuɗinmu ya ƙare mu yi gaba. To ita ce duniya. Gidanka kuma nan ne inda za ka dawwama ka rayu, nan ne lahira. Yanzu dan Allah, in ba mahaukaci ba, waye zai rusa gidansa saboda ya gyara ɗakin hotel? Sai mahaukaci. Mai hankali kuwa shine wanda zai gyara gidansa ya rusa ɗakin hotel. Shi isa Abu Ishaq al-Ilbiri yake cewa idan kaga ana rusa duniya, fazidha anta hadman, kai ma ka taya wajen rusa ta, kar ka zama ɗan gina duniya. Ina maimaita ma cewa ba fa cewa aka yi kar ka nemi duniya ba. Allah ya ce wala tansa nasibaka minad duniya. Ka nemi kuɗi, ka tara shanu garke garke, ka gina manyan gidaje, ko ba haka ba ne ba, ka sai motoci, ka yi kaza. Amma abin da ake cewa, kar ka yadda wannan duniya ta mantar da kai lahirarka. Kar ka yadda saboda tara wannan dukiyar duniyar, ko kuma ka tara ta saboda ƙoƙarin kare ta, ka lalata lahirarka. A'a, gara ka lalata duniyarka don ka gyara lahirarka. Shine abin da ake cewa. Amma babu wanda zai zarge ka daga farkon addinin Musulunci zuwa ƙarshe, ina nufin daga farkon ilimi na shari'a zuwa ƙarshe, wai saboda ka nemi duniya ta hanyar halak ka ji daɗi. Ba wanda zai hana ka. Amma kar ya zama duniya ita ce manufarka, saboda ga dai ta yanda take, ruɗi take kuma ba tabbatacciya ba ce. Kuma wallahi duk yanda ka ji daɗi a duniya, ko kana mutuwa ka manta ka ji daɗin. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ce za a zo lahira da wanda ya fi kowa jin daɗi, ya fi kowa jin daɗi ma da kawai sai a ɗauke shi, sai a masa tsoman Lipton. Ka san inda ake tsoma Lipton a shayi ko? Sai a tsoma shi a wuta, sai a fito da shi, sai a ce kai ka taɓa jin daɗi? Sai ce meye daɗi? Ai tun da yake bai ma san meye daɗi. Sai kuma a zo da wanda ya fi kowa wahala. In zan misalta wanda ya fi kowa wahala, kaman wanda yake Kirista kuma ɗan ƙauye, kuturu, makaho, kuma ɗan Najeriya. Sai a ɗauko shi, sai a tsoma shi a aljanna. Ana tsoma shi, aka fito da shi, aka ce kai ka taɓa shan wahala? Sai ce me kuma wahala? Shi bai taɓa sanin wani abu wahala. Idan kana mamakin wannan misalin na hadisi, ka tambayi kanka in kana azumi, ranar da ake tsananin rana, wataƙila ka yi zirga-zirga a rana, ka yi aiki, ka wahala. Da Allah ka tsaya kaman bayan la'asar, ka yi tunani ka gano wai in aka sha ruwa aka ƙoshi ya ake ji. Wallahi ba za ka iya tunuwa ba. Ka manta yanda ka san baka taɓa shan ruwa a rayuwarka ka ƙoshi ba, haka za ka ji. Ka manta. Haka kuma bayan an sha ruwa, idan ka samu abu mai sanyi ka ɗan sha ka huta, ka yi ƙoƙarin tuno ƙishirwar da ka ji ɗazun nan bayan la'asar, wallahi ba za ka iya tunowa ba, ba za ka iya ba. To fa haka fa duniya take. Lahira ita ce dawwamammiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ula'ikal akyas, ula'ikal akyas. Amma kamar yadda na gaya mana, duk wannan ina gaya mana dan kawai mutum ya nemi duniya dan biyan buƙatarsa ta duniya, ya taimaki addinin Allah, ya yi kaza, ya yi kaza, wannan ba abin zargi ba ne. Allah ya ce wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka yi amfani da abin da Allah ya baka, ko na dukiya, ko na lafiya, ko na ilimi, ko na ƙarfi, ko na kaza, ka yi amfani da shi wajen gina lahirarka. Sai Allah ya ce wala tansa nasibaka minad duniya, amma kar ka manta da kuma rabanka na duniya, shi ma ka nema, ba wanda ya hana ka. Allah ya ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, kai ma ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata ma. Allah ya ce wala tabghil fasada fil ardi, kar ka ringa neman yaɗa fasadi a ban ƙasa. Allah ya ce inna Allah la yuhibbul mufsidin, ka sani Allah baya son masu ɓarna, masu saɓan Allah, masu zaluntar bayan Allah. Irin wa'annan Allah baya son su. Wannan tunasar da kaina ne, tunasar da ‘yan uwa ne, sakamakon kamar yadda bayani ya gabata cewa wani uzuri ya sa ba za mu yi karatu ba, sai na zaɓa mani na tunasar da kaina, na tunasar da ‘yan uwa. Allah ya sanya mu cikin waɗanda za su maye gurbi su zauna a cikin aljannarsa. Allah ya yi mana rahama ya ji kanmu. Allah ya yafe kusakuranmu. Allah baki ɗayanmu masu zunubi ne, azzalumai ne mu, mun zalunci kawunanmu. Allah ka yi haƙuri ka yafe mana. Allah ka kankare zunubanmu. Allah ka sa mu cikin bayinka da za ka ‘yanta daga wuta a wannan wata zuwa aljanna. Allah ka dawwamar da mu cikin yi wa manzan Allah ɗa'a. Allah ka tashe mu cikin mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka azurta mu da aljanna. Allah ka taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaikum.